أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan shiri namu. A yau insha Allah muna ɗauke da bayani akan abin da ya shafi yanda zaka ko zaki ƙara ma ɗanki ko ‘yarki ƙarfin ƙwaƙwalwarta domin samun sauƙin karatu da kuma samun sauƙin cin jarabawa. Muna ɗauke da kala biyu: akwai wanda yake permanent ne, in aka yi ma yaro ba a buƙatar a yi masa wani abu, akwai wanda kuma ana buƙatar duk wata sau ɗaya ko makamancin wannan. Wanda ake ma yaro permanent shine wanda ake masa sanda yake jariri, yake ɗan wata 1. To idan an samu an masa wannan treatment ɗin, to insha Allahu yaro zai taso da hazaƙa da kaifin fahimta. In hadda ake so ya yi, in Allah cikin sauƙi zai dinga haddace abubuwa, kuma zai samu sauƙin karatu har girmansa insha Allahu. To da shi za mu fara insha Allahu. Yaro idan ya kai wata 1 da haihuwa, abin da za a yi masa sai a nemo za'afaran. Wannan shine za'afaran, mun san ta, ba ɓoyayyen abu ne ga mafi yawancinmu, sai a amfani da shi insha Allahu. Shi kawai za a yi amfani da shi duk sanda aka ma yaron nan wanka, sai a dinga ɗiga mai za'afaran ɗin nan ɗigo ɗaya tak a kan maɗigarsa. Ana yi ana an ka ɗiga sai a shafe shi, shikenan a wuni sau ɗaya. Idan yaron ya kai wata 3 ana mai haka, kaga ya cika wata 4 kenan, dan sai da ya wata 1 aka fara, to ya cika wata 4 kenan. To sai a ci gaba da sa mai sau biyu a wuni. Aka mai wankan safe a sa masa, aka mishi wankan yamma a sa masa. Haka za a ci gaba da yi har sai wannan maɗiga nashi ya daina motsawa. Idan maɗigar shi ya daina motsawa, to an gama wannan treatment ɗin za'afaran ɗin kenan kwata-kwata. Kuma in Allah ya so ya yarda baya buƙatan komai domin ƙara inganta ƙwaƙwalwarsa. Domin a sanda yaro ke tasowa ɗan jaririnsa, lokacin ƙwaƙwalwarsa ke developing, ke girma, ke haɓaka shi ma. To da ya samu wannan treatment ɗin sai ya zama permanent insha Allahu ta'ala. To da haka wannan za ku yi amfani da shi insha Allahu, kuma Allah zai taimaka ma yaranku. Sai dai muna nasiha ga iyayen yara, idan kika samu ko ka samu kai ma ɗanka wannan treatment ɗin, to a ji tsoron Allah, a cika gidaje da karatun Alƙur'ani da wa'azuzzukan malamai a maimakon waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe da ke tashi a wannan zamani. Domin tabbas idan kai ma ɗanka ko ‘yarki wannan treatment ɗin, to zai samu kaifin basira da sauƙin haddace abubuwa. To in kai wasa, maimakon ka ji yaronka na rero karatu, sai ka ji yana ta raire-rairen waƙe-waƙe don zai haddace su. Da haka muna nasiha ga iyaye, ko da baka samu treatment ɗin nan ba dai, kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe ba shi da fa'ida a gida, domin yakan jawo shaiɗanu, yakan sassaba shaiɗanu kuma su sabbaba wahalhalu da fitinu kala-kala a cikin gida. Da haka wannan shine fa'idar da muke so mu ba da a wannan safiya. Muna fatan kuma za a amfana da shi insha Allahu ta'ala, Allah ya taimaka. Sannan wanda za a amfani da shi na yaron da ya wuce wannan lokaci, ma'ana maɗigarsa ta riga ta tsaya ba ta bugawa, shi kuma a biyo mu a bidiyo na gaba insha Allahu, inda za mu yi bayani a kansa. Kai har ma wanda ke university zai iya amfani da wanda za mu yi bayani a kansa insha Allahu. Don haka idan kana da buƙata kuma kai subscribing ba, sai kai subscribing ga wannan channel ɗin insha Allahu, saboda mun ɗora wancan na biyu insha Allahu sai ya kai gare ka, sai ka saurare mu kuma ka amfana ka fa'idanta da shi. Naku mai magana Malam Abubakar Yunus nake cewa fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.